Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawwa, bari nuna muku wata hanya da za ku haɗa ire-iren waɗannan bidiyo wanda ake yawo da su a kafafen sada zumunta. Na san dukkan wani wanda yake shiga social media, musamman irin su Facebook, TikTok da sauransu, yana cin karo da ire-iren waɗannan bidiyo wanda za ku ga ana nuna manya-manyan mutane ko shugabanni ko kuma wasu sanannu, ana juya hotonsu suna yin rawa. Wasu suna mamaki, wasu ko ba sa mamaki sanin cewa AI ne. To kuma yau zan nuna muku yadda ku yi amfani da wannan hanyar domin ku haɗa hotonku ko kuma wani hoto wanda kuke so ku mayar da shi, kun sarrafa shi zuwa yadda kuke so ya kasance. Idan kuma kun lura, za ku ga hoton baya sauya kama, wato yanda kamar mutum yake kuma haka ne, shine dai a cikin hoton kuma shine a zahiri. To kuma za ku yi amfani da wannan hanyar domin sarrafa hoto zuwa yanda kuke so, ko ku sanya shi yana rawa ko yana wani abin daban wanda ainihin hoton ba haka yake ba, sannan ko ba tare da kamanni sun canja ba. Dukkanin wannan abin ana yin sa ne ta hanyar amfani da AI. Kuma yanzu za ku iya yi, za ka tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi wannan abin.
Yawwa, sunan application da za mu yi amfani da shi Grok. Masu amfani da Android sai a shiga Google Play Store sai a rubuta Grok. Masu amfani da iPhone kuma a shiga App Store a rubuta Grok kamar yadda kuke gani. Bayan ka rubuta, sai ka yi search, daga nan sai ka yi download ɗinsa, shine wannan. So da zarar ka download, sai ka buɗe shi kamar haka, zai kawo maka wato wannan wurin. Za ka iya sign up da wato Gmail ɗinka, continue with Google ko continue with email ko continue with X, Twitter kenan. So sai mu shiga na farko, continue with Google, kamar yadda kuke ga. Bayan ka shiga continue with Google, zai jero maka dukkanin wasu Gmail ɗinka wanda kake amfani da su. So sai ka danna, wato sai ka zaɓi email ɗin da kake so ka yi sign up da shi. To yanzu haka mun riga mun zaɓa, Gmail ɗin ya riga da ya hau. Grok yana ɗaya daga cikin manya-manyan AI waɗanda suke ba da dama ake yin amfani da shi a kyauta, wato free kenan. Za ka iya ƙirƙirar bidiyo na sakan 6, sannan za ka iya mayar da hotonka zuwa bidiyo shi ma tsawon sakan 6. Haka zalika za ka iya gyara hotonka da dukkanin wasu abubuwa na ban mamaki, duka ana yin sa a cikin shi wannan application na Grok. Idan farko ka gama wato sign up ɗinka, sai ka iya shiga nan images ɗin nan, a nan za ka ga wato hotuna daban-daban wanda za ka yi amfani da su wajen sanya hoton ka yi wani abun. Shi ne faɗa muku ana mayar da hoton wasu sanannu ko hotonka idan kana so ka mayar da shi, wato ka mayar da shi ko yana rawa ko yana wani abun. Yanzu misali idan wannan kake so ka yi, ko kuma misali muna so mu yi mai da hoto yana rawa, to za mu yi amfani da wannan ne. Sai ka ɗan danna wannan alamar plus ɗin haka, to zai kawo maka cikin gallery ɗinka, sai ka zaɓi hoton. Za mu yi gwadi da wannan hoton, sai ka ɗauko hoton. Da zarar ka zaɓa, to shikenan, sai ka ɗan bashi lokaci, daga nan zai fara counting a nan. Gashi nan a nan zai fara yi, sannan kuma zai baka prompt ɗin da ya yi amfani da shi wajen samar da wannan hoton, wato wajen samar da wannan bidiyon, shine wannan prompt ɗin. Da haka yanzu sai ka tsaya a nan, za ka ga wato ya gama wato irga daga 1 zai je 100. In ya je, to hoton da ka bashi umarni zai maka abin da kake so. Saboda haka yanzu ga hoto nan kamar yadda kuke gani yana ci gaba da yi. So yanzu kenan ya riga da ya gama. Kun ga yadda kuka ga wancan hoton ko kuma bidiyon yayi, to haka shi ma wannan ɗin zai yi. Kun ga gashi nan. To ko da hoton ka sa, za ka iya zama da shi haka. So yanzu misali idan muka koma da baya, akwai wannan hoton kamar yadda kuke gani, gashi kamar wannan. Shi ma idan muna so mu yi amfani da shi, sai mu wato taɓa plus ɗin nan, zai kawo mana cikin gallery ɗinmu. So za mu zaɓi hoton mu, misali mu zaɓi wannan hoton. Mun zaɓi wannan hoton kamar yadda kuke gani, sai mu danna alamar done. Bayan mun danna, to sai mu ɗan jira, shi ma zai counting daga 1 zuwa 100. Da zarar ya je daga 1 zuwa 100, wato zai fara, zai mayar da mana shi wannan hoton ko bidiyon da kuka ga wato mun gani, wanda mutum ne yana tsaye, ya'ya kamar guda biyu suka fito suka zo suka riƙe shi. To shi ma hoton ku zai zama haka idan kuka amfani da shi wannan kenan. Akwai abubuwa daban-daban da yawa a cikin Grok ɗin wanda za ku yi amfani da su, kuma duk a kyauta ne. So yanzu kuna gani, kun ga gashi nan, wato ina zaune kuma sai ‘ya'ya haka suka fito, su ma sanye da dressing da nake da shi da komai. So idan ma kuna so, za ku iya gyarawa ko ku ƙara a cikin rubutun da yake ƙasa, sai ku danna wannan arrow ɗin nan da nan zai ba ku abin da kuka buƙata. Haka zalika akwai abubuwa daban-daban kamar yadda kuka gani, dukkanin waɗannan za ku yi amfani da su kuma duk a kyauta. Idan kuka yi ƙasa ma nan, ga su nan, duk abin da kuka gani a nan, to za ku iya mayar da hoton ku ya zama irin wannan. To da wannan hanya ake amfani wajen sanya mutane a sauya musu fasali. Ga dai kamar su bata canza ba, amma a sauya musu kamar su ne suke aikata wannan abin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan ma kuma hoton ka ne kai da kanka kake so ka yi, kuma ka ba umarnin da kake so ba tare da ka amfani da na cikin nan ba, so shi kuma za ka taɓa wannan wajen X ɗin ne. Idan ka taɓa shi, zai dawo da kai nan wurin. To ga inda aka rubuta create video, sai ka yi creating video. Akwai editing image, za ka yi editing na hoto, sannan akwai wato voice mode, shi ma za ka sauya murya da sauransu dai, duka ga su nan dai. Akwai abubuwa daban-daban, wasu ma sai kun gwada za ku yi amfani da su.
So idan bidiyo ne, in ka danna create video haka nan, so zai kawo ka nan. Za ka yi amfani da nan ka ɗauki bidiyon, kuma za ka iya taɓa wannan alamar na ƙasa nan kenan. In ka taɓa shi, zai kawo maka wato bidiyo ko kuma hotunan cikin wayarka. Sai ka zaɓi hoton da kake so ka yi amfani da shi, sai ka danna. Idan ka danna a nan, sai ka wato nan sai ka rubuta inda aka rubuta "type to customize video". Idan ka bar shi, zai maka abin da kawai ya ga ya kamata ne. So amma a nan kai kuma kai zaka ba shi umarni, ka faɗa masa irin yadda kake so bidiyon ya kasance. To masu amfani da hotunan manyan mutane ko kuma wasu sanannu suna ɓata su ko suna sa su suna wani abin, to da wannan wurin suke amfani. Sai su shigo nan, sai su ce, sai su ba shi umarni cewa yayi kaza, yayi kaza. Kun ga yanzu ga abin da yake. To amma idan na ba shi umarni na ce yayi kaza, to zai iya yi kuma zai ma yanda yake so. Wasu ɓata gari ma suna amfani da wannan hanyar wajen mayar da hotuna, misali hotunan wasu mata, su mayar da shi na banza ko na wani abin. Duk da ma su kansu Grok ɗin sun yi magana cewa za su dakatar da wannan, a halin yanzu za su dakatar da shi. Saboda haka duk umarnin da ka bashi a nan, ka danna nan, to haka zai maka abin, zai ma yanda ka faɗa, kuma zai ma sak ba tare da sauya kama ko wani abin ba, kamar da yanda na muku misali. To yanzu wannan idan ina so zan iya masa rubutu a nan amma da Turanci, sai in danna wannan. Ina yana gamawa, in dai bai saba musu ka'idar da suka sharaɗanta ba, to zai mayar da wannan hoton nawa ya zama wannan bidiyo. Bayan ka gama duk wani abubuwan da zaka yi, zaka danna nan ne, wato wannan arrow ɗin a nan, sai ka danna alamar download. Ita ce za ta baka dama ka yi download ɗinsa akan wayarka. To wannan shine yadda ake amfani da Grok wajen samar da hotuna, gyara hotuna da bidiyo da sauran dukkan wasu abubuwa. Wasu abubuwan ma a cikinsa sai kun yi fara amfani da shi za ku gano amfaninsu. Wannan shine, da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi liking, a yi subscribing, kuma a yi share domin wasu masu amfana.